Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka da ma shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewa kwamitin bincike na da gwamnatin wato Tanzania ta kafa ya ce sama da mutum 500 ne suka mutu lokacin zanga-zangar da ya biyo bayan zaɓen shugaban kasa na watan Oktoban bara. Shugaban Lebanon ya zargi Isra'ila da kaiwa 'yan jarida hari da gangan a yaƙin da take da ƙungiyar Hezbollah. Masana harkar tsaro a Najeriya sun fara tofa albarkacin bakin su kan matakin gwamnatin Najeriya na kaddamar da wani kwamiti da zai sake duba tsarin hukumomin tsaro na ƙasar.
Kwamitoci ne, an yi kwamitoci sun fi bila adadin. Za a yi kwamitoci su rubuta rahoto, amma ba za a aiki da rahoton ba, har rahoton ya zo ya tsami, ya zama maganin da aka ce a yi a wannan lokacin ma an zo ma an ƙara kuma gurɓata abun.
Tara yau dai a Najeriya, wata kotun ɗaukaka ƙara a jihar Kano ta yi watsi da ƙarar da Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara ya shigar tare da bayar da umarni ya koma kotun ƙasa don a ci gaba da sauraron ƙarar.
Domin a tabbatar da adalci tsakanin sassan 'yan shari'a, cewa aka yi ya je an ɗaga har abada, in ya nemo lauya ya koma, saboda abin da yake gaban kotun ƙasa ba za a taɓa yin wannan shari'a ba sai da lauya. Ba wanda za a yanke hukuncin mai kisan kai a ce lauya ba zai tsaya masa ba.
To za kuma mu je jamhuriyar Nijar, inda ƙungiyar ƙasashen yankin Sahel wato IAS ta amince da kafa kamfanin sufurin jiragen sama na haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen uku. Amma kafin nan sai Ahmad Kabo Idris ya karanto mana labaran duniya.
Kwamitin bincike da gwamnatin Tanzania ta kafa ya ce sama da mutum 500 ne suka mutu a kwanakin da aka kwashe ana zanga-zangar da ta biyo bayan zaɓen shugaban ƙasar mai cike da cece-kuce da aka gudanar a watan Oktoba bara.
This being the first time that the authorities in Tanzania
Wakilin BBC ya ce wannan ne karan farko da hukumomin Tanzania suka gamsu cewa an kashe ɗaruruwan mutane yayin zanga-zangar. Sai dai kwamitin ya ce ba a iya tabbatar da zarge-zargen da ke cewa akwai kaburbura na bai ɗaya da aka binne magoya bayan jam'iyyun adawa a ciki ba. Jam'iyyun adawar waɗanda suka ƙauracewa zaɓen sun ce sama da mutum 1,000 ne ya mutu, yayin da jami'an tsaro suka yi yunƙurin murƙushe tarzomar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira da a gudanar da cikakken bincike kan abin da ta bayyana a matsayin cin zarafi da take haƙƙin bani Adama. Kwamitin na gabatar da rahotonsa ne a birnin Dar es Salaam. Hukumomin lafiya da kuma na kare fararen hula a Gaza sun ce wasu Falasɗinawa biyar, ciki har da ƙananan yara uku, sun mutu sakamakon wani hari ta sama da Isra'ila ta kai.
Palestinian officials say the five people were killed near a mosque in Beit Lahia
A cewar wakilin BBC, jami'an Falasɗinawa sun ce an kashe mutanen ne a kusa da wani masallaci a garin Beit Lahiya da ke arewacin Gaza a jiya Laraba. Sojojin Isra'ila sun ce suna kai harin ne kan abin da suka kira ɗan ta'adda wanda ke tunkarar dakarunsu tare da zama barazana kai tsaye. Ma'aikatar lafiya ta Gazan ta ce sama da Falasɗinawa 700 ne aka kashe, yayin da sama da 2,000 suka jikkata sakamakon hare-haren Isra'ila tun bayan yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Hamas da Isra'ila a watan Oktoba. Shugaban Lebanon Joseph Aoun ya zargi Isra'ila da kai hare-hare kan 'yan jarida da gangan bayan kashe wata 'yar jarida Amal Khalil a wani harin Isra'ila. A safiyar yau Alhamis ne manema labarai suka taru a dandalin Mayet Square da ke birnin Beirut domin tunawa da marigayiyar wadda harin da Isra'ilan ta kai ya halaka ta yayin da take neman mafaka a wani gida.
No words needed to describe the pain, the outrage.
Wakilin BBC ya ce babu wasu kalmomi da za a iya amfani da su wajen nuna zafi da raɗaɗi da zukatan 'yan jarida ke ciki bayan da sojojin Isra'ila suka kashe abokiyar aikinsa Amal Khalil a Lebanon. Ita ma wata mai ɗaukar hoto mai zaman kanta da ke tare da ita kenan, Zainab Faraj, ta jikkata yayin da masu aikin ceto suka fuskanci cikas wajen isa wurin da lamarin ya auku. Sojojin Isra'ila sun musanta zargin kai harin kan 'yan jarida da kuma hana masu aikin ceto isa wurin, inda suka ce suna gudanar da bincike. To ana shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rundunar sojin Najeriya ta ce dakarunta sun kashe wasu 'yan bindiga ɗauke da makamai 24 a wani gumurzu da suke da su a arewa maso gabashin ƙasar. Wani jami'i ya ce sojojin biyu sun jikkata yayin da aka yi musu kwanton ɓauna da safiyar yau Alhamis a jihar Yobe. Ba a bayyana ƙungiyar da ke da alhakin kai harin ba.
Sai dai ƙungiyar Boko Haram ta ƙara ƙaimi wajen kai hare-hare a watannin baya-bayan nan, inda take kai hare-hare kan sansanonin soji da ƙauyuka a jihohin Borno da kuma Yobe. Jerin hare-haren da ƙungiyar ta kai na tsawon kusan shekaru 20 ya yi sanadiyyar mutuwar dubban mutane tare da raba sama da mutum miliyan 2 da mahallansu. Ɗaya daga cikin jakadu na musamman na shugaban Amurka Donald Trump ya ce ya baiwa shugaban nasa da kuma hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya shawara cewa a maye gurbin Iran da Italy a gasar cin kofin duniya ta bana. Wannan shawara ta zo ne duk da cewa Italiya ta sake kasa samun gurbin shiga gasar. Paolo Zampolli ya taɓa ba da irin wannan shawara kafin gasar cin kofin duniyar da ta gabata. Kasancewar Iran a gasar, wadda Amurka za ta ɗauki nauyin shirya ta tare da wasu ƙasashe, ya sanya ta cikin shakku sakamakon yaƙin da take yi tsakanin Amurka da Iran. Sai dai a ranar Laraba birnin na Tehran ya tabbatar da cewa Iran za ta halarci gasar. Kawo yanzu dai FIFA bata ce komai ba kan shawarar da Mr. Zampolli ya gabatar mata. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Da gaida Ahmad Kabo Idris da labaran duniya. Yanzu kuma sai rahotanni, kuma za mu soma ne daga yankin Gabas ta Tsakiya, inda shugaban Lebanon ya zargi Isra'ila da kaiwa 'yan jarida hari da gangan, yayin da yake kira ga ƙasashen duniya da su ɗauki matakai na kawo ƙarshen kashe-kashen. Hakan dai na zuwa ne bayan da aka kashe wata 'yar jarida Amal Khalil a wani harin da Isra'ila ta kai a jiya. Ga fasar rahoton wakilin BBC na yankin Gabas ta Tsakiya, Hugo Bachega.
'Yan jarida sun taru a dandalin Martyrs cike da jimamin mutuwar abokiyar aikinsu Amal Khalil sakamakon harin da Isra'ila ta kai wa Labanan, inda suka ce babu wasu kalaman da za su kwatanta ɓacin ran da suke ciki a yanzu. Shafin farko na jarida da ta yi aiki Al-Akbar sun nuna hotonta riƙe da makirofi a hannu tana murmushi. Jami'an ƙasar Labanan sun ce da gangan Isra'ila ta kai mata hari a kudancin ƙasar Labanan a lokacin da take neman mafaka, bayan wani harin da ta kai ta sama tun farko, inda sojojin Isra'ila suka hana masu ceto isa gare ta. Isra'ila ta musanta hakan, amma ta ce tana nazari kan lamarin. Kwamitin kare 'yan jaridu ya ce Isra'ila ta kashe akalla wasu 'yan jaridu bakwai a Labanan a wannan yaƙin, da kuma wasu da dama a nan da kuma a Gaza.
Ta gaida Amina Sahalu ɗan tata da fasar rahoton Hugo Bachega. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda wasu da ake zargi mayaƙan Boko Haram ne sun kashe akalla mutum 20 tare da kona gidaje da kuma lalata kadarorin jama'a a jihohin Borno da Adamawa da ke yankin arewa maso gabashin ƙasar. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da sojojin da ke yaƙi da matsalolin tsaro a yankin suka fitar da sanarwar halaka wasu 'yan Boko Haram guda 24. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
'Yan Boko Haram ɗin sun kuma kai wani harin a Mayo Lade da ke ƙaramar hukumar Hong da ke Adamawa, inda a can ma suka kashe akalla mutum tara tare da raunata ƙarin wasu da dama. Mayakan da suka shiga garin rukuni-rukuni sun fi ƙarfin 'yan banga da mafarauta da ke taimakawa jami'an soji. Harin na a matsayin yunkurin mayaƙan na ƙungiyar Boko Haram da ISWAP na nuna alamar cewa ba su zama mushen gizaka ba, abin da ya sa ƙungiyar kare haƙƙin na Adam ta Amnesty International Reshen Najeriya ta nuna damuwa akan yadda ta ce mayaƙan na yanka fararen hula tare da ƙona gidajen jama'a. Kamalan Isa Sanusi, daraktan ƙungiyar a Najeriya.
Muna Allah wadai da abin da Boko Haram suke yi na kashe mutane da kuma kaiwa fararen hula hari, domin hakan ya saba wa ka'ida kuma ya saba wa dokoki na ƙasa da ƙasa. To kuma abin da yake ƙara fitowa fili shine ya kamata gwamnati ta ƙara ɗamara domin 'yan Boko Haram suna zafafa kai hare-hare. Wannan ba shine karo na farko ba a cikin 'yan watannin nan da suke kashe mutane da yawa. Wannan hari da suka kai a waɗannan ƙauyuka guda biyu, ɗaya a ƙaramar hukumar Askira Uba, ɗaya kuma a ƙaramar hukumar Hong a jihar Adamawa. Wannan ya nuna akan cewa ayyukansu na ƙaruwa.
Idan har kun ce kuna Allah wadai da waɗannan hare-hare da su mayaƙan Boko Haram suke yawan kaiwa ga fararen hula, kai tsaye ma da wa kuke idan har kun yi hakan?
To, mu abin da a kullum muke magana a kai ba wai muna yi ne kawai don mu yi magana ba. Mu muna da kyakkyawan fata akan cewa za su saurari abin da ake gaya musu. Kaiwa fararen hula hari Bai dace ba kuma ya saɓa wa doka.
Wani bidiyon da aka danganta da Boko Haram ya nuna yadda suke barazanar kashe kimanin mutum 416 da ke hannunsu waɗanda suka yi garkuwa da su a garin Goshe na jihar Borno muddin ba a biya musu bukatunsu ba a cikin sa'a 72. Sau da dama ƙungiyar ta Amnesty International kan zargi gwamnatin Najeriya da kai hari tare da tsare fararen hular da sojoji ke dangantawa da mayaƙan Boko Haram. Na tambayi Isa Sanusi ko me za su ce akan hakan?
Dukka masu yin wannan maganar na kalubalanci kowa ya kawo min inda muka ce a saki masu laifi ko kuma muka ce jami'an tsaron gwamnatin Najeriya kar su yaƙi masu yaƙar Najeriya. Mutane ne kawai suke maganganu irin nasu marasa hujja. Ba mu taɓa cewa kada a yi ƙoƙarin kare rayukan mutane ta hanyar yaƙar al'umma ba. Amma abin da kullum muke cewa shine idan ana wannan yaƙi ana yi ne domin a kare rayukan mutane. To idan har ya zama na cewa ba a kiyaye an kare lafiyar rayukansu ba, muna da hujjoji kuma mun yi bincike da yawa da ya nuna cewa akwai wuraren da a ƙoƙarin yaƙi da 'yan ta'adda aka ƙare aka kashe fararen hula. Idan haka ta faru ba za mu ji tsoron fitowa mu faɗa ba, domin ana yin yaƙin ne domin a kare waɗannan fararen hula. Idan kuma aka ƙarke da kashe su, to kaga an yi ba a yi ba kenan.
Kazalika a cikin wata sanarwa da kakakin rundunar Operation Haɗin Kai Laftanar Kanar Sani Obe ya fitar ta ce dakarunta sun samu nasarar daƙile wani harin mayaƙan Boko Haram da ya kai ga hallaka fiye da 24 a cikinsu a ƙauyen Kukareta na jihar Yobe, tare da ƙwace makamai masu ɗimbin yawa daga hannun mayaƙan na Boko Haram da suka hada da bindigogi kira AK-47 da tarin nakiyoyi da sauransu. Har-haren Boko Haram sun soma ne tun a shekarar 2009 da suka addabi musamman jihohin Arewa maso gabashin Najeriya da kuma ƙasashen da ke makwabtaka da yankin tafkin Chadi, kuma hakan ya raba fiye da mutum miliyan 2 da mahallansu. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
Tore yau dai muna kan batun tsaro ne a Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta ƙaddamar da wani kwamiti da zai sake duba tsarin hukumomin tsaro na ƙasar. Wannan kwamiti da zai duba yadda fasalin tsarin aikin masu sanye da kayan sarki yake a faɗin ƙasar, zai kuma kasance wato da yadda zai kasance ta yadda aikin wani ba zai shiga cikin na wani ba. Group Captain Sadiq Abubakar Shehu mai ritaya mai sharhi ne kan lamuran tsaro ya kuma yi wa Abdu Halilu ƙarin bayani kan yadda yake kallon wannan lamari.
Maganan cewa hukumomin tsaro na Najeriya ya kamata a sake fasalinsu, an daɗe ana wannan magana. Kuma an daɗe ana sa kwamitoci wada na gwamnati, wada na majalisar dattijai, duk an yi wannan. Wannan lafari abin da za mu ce shine mun taɓa gani, saboda wato tuntuni ake maganan cewa harkan tsaro ta Najeriya, wato kamar hukumomin tsaro ko soja ne ko 'yan sanda ne ko DSS, ya kamata a yi musu garan bawul. An daɗe ana wannan maganan, to a wani gaskiya ba ma wannan gwamnatin ba. To amma me yake faruwa? In kwamitoci ne, an yi kwamitoci sun fi bila adadin. Za a yi kwamitoci su rubuta rahoto, amma ba za a aiki da rahoton ba har rahoton ya zo ya tsami, ya zama maganin da aka ce a yi a wannan lokacin ma an zo ma an ƙara kuma gurɓata abun. Kamar abu ne kaga alal misali kamar gwamnatin marigayi Buhari ta kafa irin waɗannan kwamitoci guda biyu at least na kan gyara aikin soja. Ni na yi memba ne na wannan kwamiti din, amma aka rubuta ba a yi komai da kwamitin ba. Bayan ba a yi komai da kwamitin ba, daga lokacin da aka rubuta wannan report, ina jin 2022 ko 2023, a yanzu wasu abubuwa ma da aka ce a yi an sake kabar wasu shirme-shirme akan abun wanda yake yanzu ma gaskiya aikin kwamitin ma ba zai zama abun nan ba. So ba wai maganan kwamiti ba ne, maganan ita gwamnatin ta yi hanzarin ɗaukan matakai akan shi na tsaro.
Ya kake ganin ingancin mambobin wannan kwamiti?
Yanzu wannan alal misali kwamiti din ma ba daga ma'aikatan tsaro ba ne, ba ma'aikatan 'yan sanda ba ne, wai daga ofis ɗin sakataren gwamnati. To a gaskiya in ka tambaye ni a yadda muke gani, ban ga yadda za a yi wannan mutum ya kawo wani dabara ba. Sannan su waye mambobin kwamitin? Ka ɗauko daga soja, ka ɗauko daga 'yan sanda wanda suke ciki, wato abin da za a yi tsakanin waɗannan, saboda kowace in ka duba soja akwai abubuwa da suke kafawa wanda yake ba su da amfani. In ka duba 'yan sanda akwai abin da suka kafa wanda bai da amfani. In ka duba civil defense akwai inda suke barin aikin su wani abu wanda bai da amfani. To in ka haɗa waɗannan ka ce su yi kwamiti, abin da za a yi shine ka bani gishiri in baka manda. Me kake so in sa maka, me kake so in sa maka, me kake so in sa maka? To a gaskiya ni kam a nawa gani na zama memba na irin wannan kwamiti din, ban ga inda wannan kwamitin zai wani aiki ba.
Me ya kamata a ce an yi takamaimai?
Ai in ana so a yi kwamiti wanda zai duba sha'anin tsaro gaba ɗaya, mutane za a samu ƙwararrun sanannu da 'yan Najeriya da 'yan ƙasan waje. Ƙasashe da yawa sun yi irin wannan. Su waɗannan kamar soja da 'yan sanda za a iya sa musu memba ɗaya ɗaya wanda yake za su saurara in za wani su yi wani abu. Amma za ka baga aikin ga waɗanda, saboda me, ni na aikin soja, idan ina cikin aikin soja ka sa kwamiti, abin da zan fara kallo a matsayina ɗan adam shine me zai min kyau ni kaina, abin da zan duba kenan. So in ka ɗauko wanda yake cikin aiki yanzu ka ba su kwamiti ka je su yi, kamar yadda.
Idan ce maka kawai biki za a yi, kai mun biki in maka biki, me kake so in sa maka? Shugaban yan sanda, me kake so in sa maka? Na sa maka, to ni ma ka goyi baya a samu haka a cikin soja. So wannan aiki ne na masana waɗanda yake ba suna cikin aikin gwamnati ba. Wanda suke cikin aikin za a samu waɗanda za su zama kamar wakilansu, waɗanda za su sa ido su ga abin da ake yi ko kuma su ba da shawarwari, amma aikin ba nasu ba ne. Idan ka sa masu wanda suke aikin kaki kamar yadda na ga wannan membership din, gaskiya ba za a samu wani abu. Kuma za a iya komawa, kamar na ce maka kwamiti, ai shugaban kasa Buhari da ya rasu ya yi kwamiti har guda biyu. Rahotannin suna nan, ban ga wani sabon abu da waɗannan za su kawo ba, ko za su kawo wani abu kaɗan ne. Waɗannan kwamitocin su ya kamata a koma. Ko wannan ministan tsaron ina da labarin cewa ya ɗauko wannan rahotannin wannan kwamiti.